وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أخوة مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Talata, yammacin 20 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan huɗu shekarar miladiya ta 2023. Wannan shi ne darasi na 372 daga cikin jerin darussa na karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan masallaci, wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadisi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, inda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta kadai don da'awa a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Idan ba mu manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna karatun tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida. A jiya mun ɗauko karatu daga aya ta 35 zuwa aya ta 37, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya kira ga dukkan masu imani, ya umurce su da su ji tsoron Allah ta hanyar kiyaye dokokinsa da bin umarninsa, sannan ya umurce su da su nemi kusanci zuwa gare shi ta hanyar sauke farillai su nemi kusanci zuwa ga shi Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar sauke farillai da aikata dukkan abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, tun daga ibadodi da suke wajibai da waɗanda suke nafilfili, da neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da sunayensa da siffofinsa, da neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar tsantsanta bauta kaɗai gare shi.
Sannan Allah ya umarce su da su yi jihadi a hanyar Allah don ɗaukaka kalmarsa. Allah ya ce la'allakum tuflihun, don su samu rabauta duniya da lahira. Aya ta 36, Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Wannan aya a jiya muna kan tafsirin ta sai lokaci ya ƙure, don haka malam zai maimaita mana ita, to sa'an sai mu ɗora mu ci gaba daga inda muka tsaya da bayani a jiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am, bismillah Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Na'am, ci gaba.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'a, inda a ce dukkan abin da ke cikin duniyar nan nasu ne, mallakar su ne, wa mithlahu ma'ahu, haɗe da wato wannan abin da ke cikin duniyar nan na dukiya da zinare, da za a ninka musu shi kashi biyu ya zama duka mallakinsu ne, liyaftadu bihi, don su bayar su fanshi kansu min azabi yawmil qiyama, daga azabar ranar alqiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma tuqbila minhum, ba za a taɓa karɓa daga gare su ba. Wato da za su mallaki dukkan abin da ya kai cikin duniyar nan na dukiya da zinari, a ninka shi ninki biyu su bayar don su fanso kansu daga wuta, wutar azaba, wutar Allah a ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba za a taɓa karɓa musu ba. Wa lahum azabun alim, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Wannan aya tana da shige-shigen irin ta, wato nafa'ir, wacce in ka tattaro su gaba ɗaya to sai ma'anarta ta bayyana a gare ka. A ayar Ali Imran, kamar yadda muka gabatar, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba wa law iftada bihi ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasirin. Lallai waɗanda suka kafirce wa Allah kuma suka mutu suna kafirai, ba su tuba ba, ba su bar kafirci ba, law anna lahum ma fil ardi jami'a, da a ce dukkan abin da ke cikin duniyar nan na arziki nasu ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da ke cikin duniyar nan zahaban na zinari, wato da zai zama abin da ya cika duniyar nan tun daga sammai da ƙasai zinari ne, ya zan nasu ne. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa falan yuqbala min ahadihim, ba za a taɓa karɓa wa ɗaya daga cikinsu ba ko da ya ba da mil'ul ardi zahaba, cikin duniyar nan na zinare, don ya fanshi kansa daga azabar wutar Allah a ranar kiyama. Allah ce ba za a taɓa karɓa masa ba. Ula'ika lahum azabun alim, waɗannan su ne waɗanda Allah ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani mataimaki da zai ceto su daga azabar Allah a ranar alƙiyama. Allah shi kiyaye. A wani wuri a cikin Alƙur'ani A suratul Ra'd Allah Maɗaukakin sarki ya ce lillazina stajabu li rabbihimul husna, lalle waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu suka yi masa da'a da biyayya suna da alhusna, wato Allah ya musu tanadin aljanna. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda kuwa ba su amsa wa Allah ba, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da zai zan sun mallaki abin da ya kai cikin duniyar nan na dukiya, Allah Maɗaukakin sarki ce lafta bihi, to da sun yi burin su bayar don su fanshi kansu da shi daga azabar Allah a ranar alkiyama. Sai dai kai ce ba za a karɓa musu ba. Shi yasa Allah ce ula'ika lahum su'ul hisab, waɗannan suna da mummunan hisabi, wa ma'awahum jahannam, kuma makomarsu a lahira ita ce jahannama, wa bi'sal mihad. Allah ce tir da mashimfiɗi da za a shimfiɗar da kafirai a ranar alkiyama. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya kuma faɗi a cikin suratul Zumar, Allah ya ce walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'a, da a ce waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar kafirci ga Allah Maɗaukakin sarki, da za su mallaki abin da ya kai cikin duniyar nan na arziki, na dukiya, wa mithlahu ma'ahu, kuma a ruɓanya musu, ya zan a tare da abin da suka mallaka akwai wani irinsa a ninka shi. Allah ya ce da sai sun yi fatan laftadau bihi, da sai sun yi fatan su ɗebi wannan dukiya gaba ɗaya su bayar don su ceci kansu, su fanshi kansu daga wuta, wato daga mummunar azabar da Allah ya musu tanadi a ranar alkiyama. Allah ya ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, kuma sai azabar da ba su tsammani ba daga wurin Allah sai ta bayyana gare su, abin da ba su taɓa tsammani ba, tunda dama ba su imani da Allah ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da su cikin wannan azaba da ya musu tanadinta a ranar alkiyama. A wani wuri kuwa Allah Maɗaukakin sarki cewa ya yi bassarunahum yawaddu al-mujrim law yaftadi min adhabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yubassarunahum yawaddu al-mujrimu, a wannan ranar mujrimi wato azzalimi wanda yake kafiri zai yi fatan law yaftadi, da ma dai ya fanshi kansa min azabi yawmi'idin, daga azabar wannan ranar ta alƙiyama. Da me zai fanshi kansa? Bi banihi, da 'ya'yansa, wa sahibatihi, haka nan ya fanshi kansa ya ba da matarsa don ya ceci kansa daga wuta, wa akhihi, haka nan ya ba da ɗan uwansa don ya ceci kansa, wa fasilatihi allati tu'wi, haka sai yayi fatan ya ba da danginsa da jama'arsa duka ya bayar da su don ya kwaci kanshi, ya ceci kanshi, ya fanso kanshi daga wuta. Allah ya ce wa man fil ardi jami'a, kafiri sai ya yi fatan ya ba da dukkan mutanen duniya gaba ɗaya don ya kwato kansa, ya ceto kansa daga azabar wannan rana ta alƙiyama. Shi yasa a nan Allah maɗaukacin sarki ya bayyana kafirai, waɗannan kafirai ko shakka babu in sun shiga cikin wuta za su dawwama a cikinta, kamar yadda waccan aya ta suratu Ali Imran take bayyana kafirai, sai fa waɗanda suka mutu suna kafirci ba su tuba zuwa ga Allah ba. Wanda ya tuba Allah zai karɓa masa, zai karɓi tubansa. Shi yasa a can ya ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffaru, sun mutu suna kafirai ba su tuba ba, to su ne waɗanda za su dawwama a gidan wuta, dawwama zama na dindindin har abada. Shi yasa a aya ta gaba Allah ya ce yuriduna an yakhruju minan nar, suna nufin su fita daga wuta.
Su kafiran yuriduna an yakhruju minan nari, suna nufin su fita daga wuta, wato suna ta ƙoƙarin su fita daga wuta. Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minha, amma ba su ɗin ba masu fita daga cikin ta ba ne, saboda wanda duk ya mutu yana kafirci to wuta ce makomar shi, makoma ta har abada. Wato kafirci da shirka yana dawwamar da masu shi a gidan wuta a ranar alkiyama. Shi yasa duk yadda kafiri yayi ko ya so ya fita daga wuta a ranar alkiyama ba zai taɓa fita ba. Yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijina minha. Allah ya ce wa lahum azabun muqim, kuma suna da wata azaba wacce take madawwamiya, azabar dindindin, azabar har abada a gidan wuta a ranar alkiyama. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga kafirci da shirka. Ya Allah muna roƙonka ka nisanta mu daga wuta ka shigar da mu aljanna. Al-Imam Muslim ya rawaita hadisi shi da wasu malamai kamar su al-Imam Ibn Abi Hatim a tafsirinsa da Imam Ahmad, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Sun rawaita hadisi daga wani tabi'i mai suna Yazid al-Faqir. Muslim ya rawaita hadisin a cikin Kitabul Iman daga wani mai suna Habib, almajiri ne ga sahabi Jabiru dan Abdullah. Wannan almajiri na Jabiru, Allah ya gafarta masa, yake cewa jalastu ko jalastu ila Jabir ibn Abdullah wa huwa yuhaddithu. Wata rana na zauna tare da sahabi Jabiru dan Abdullah, na zauna a majalisinsa a lokacin yana karantar da mutane hadisi. Fahaddatha unasan fahaddatha, to sai Jabir dan Abdullahi ya ba da labarin wani hadisi cewa anna unasan yakhrujuna minan nar, cewa akwai wasu mutane da in sun shiga wuta za su fita daga wuta su koma aljanna. Qala, shi wannan mutum mai suna Yazid al-Faqir ya ce wa ana yawma idin unkiru dhalika, ya ce a wannan lokacin ina da aƙidar inkarin ceto, wato san ban yadda da ceton ɗan wuta musulmi da tsautsayi ya kai su wuta, ban yadda da cetonsu daga wuta zuwa aljanna ba. Ma'ana yana daga cikin waɗanda suke da aƙida ta inkarin ceto, wato yana da aƙidar mu'tazila ko kuma ka ce aƙidar khawarij, waɗanda suke ganin in har mutum ya shiga wuta to zai dawwama a cikin ta har abada. Ya ce wa ana yawma idin unkiru zalika faqadaitu, ma'ana bayan na gama buƙata ta a wannan majalisi na sahabi Jabiru, walakin a'jabu minkum ya ashabu Muhammadin. Wannan mutum mai suna Yazid al-Faqir ya ce sai na riƙa mamakin ku ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taz'umuna anna Allah yukhriju unasan min an-nar, yanzu kuna riya cewa Allah zai hiddo wasu mutane daga wuta bayan sun shiga. Wallahu yaqulu, alhalin Allah cewa yake yi yuriduna an yakhruju min an-nar wa ma hum bikharijin minha. Ɗan wuta suna so su fita daga wuta amma ba za su fita daga cikinta ba. Gashi Allah yana cewa za su dawwama, amma ku kuna cewa za a fitar da wasu daga wuta bayan sun shiga. Wannan magana da wannan mutum ne mai suna Yazid al-Faqir sai ta fusata almajiran sahabi Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan mutum ya ce fanta harami ashabuhu, to nan take sai almajiran Jabiru suka daka min tsawa, suka tsawata min. Wa kana ahlamuhum, ya ce amma shi sahabi Jabiru ya fi su haƙuri, ya fi su juriya, sai ya kau da kai. Faƙala, sai ya ce da sauran almajiransa da'ur rajul, ku rabu da wannan mutumin, ku rabu da shi.
Innama zalika lil kuffar, ai wannan ayar tana magana ne game da kafirai, ma'ana yana ba shi amsa. Ayar tana magana ne game da kafirai. Wa qara'a Jabiru, sai ya karanta ayar tun daga farkon ayar da inda take da alaka kafin nan. Jabiru ya karanta faɗin Allah da ya ce innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a hatta balagha, har sai da ya karanta wa lahum azabun alim. Da ba kun fahimta kuwa? Ma'ana yanzu Jabiru yana tabbatar da wannan ayar tana magana ne game da kafirai waɗanda suka mutu suna kafirci. Amma musulmi wanda ya aikata laifi, ya aikata sabon Allah, tsautsayi ya kai shi wuta, to wannan ba zai dawwama a cikinta ba. Shi yasa Jabiru ya kafa mushi hujja da ayar, wato aya ta 36 da Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce wa Allah, law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu laftadaw bi wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawm al-qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim yuriduna an yakhruju min an-nar wa ma hum bikharijin minha. Wato sai ya zama ayar yuriduna an yakhruju min an-nar tana da alaƙa da innal ladina kafaru, wato waɗanda duk suka kafirce wa Allah suka mutu suna kafirci, idan suka shiga wuta ceton mai ceto ba zai amfane su ba, ba yadda za a yi su fita daga cikinta, za su dawwama a gidan wuta har abada babu fita. Shi yasa a cikin suratul Muddathir Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan aka tambayi kafirai ma salakakum fi saqar, me ya saka ku a wutar saqar? Qalu, sai su ce lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu yin sallah ba, ba mu yin sallah. Wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ciyarwa, ba ma ciyar da miskinai. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, kuma dukkan wata hayaniya da wani rudu da wani kafirci idan ya taso to tare da mu ake aikatawa. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryata tashin alƙiyama. Hatta atana al-yaqin, a haka suka kasance har mutuwa ta zo musu. Don haka sai Allah ya faɗi a haƙƙinsu ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, waɗannan mutane da suka mutu suna kafirai, ceton mai ceto ba zai amfane su ba a ranar alƙiyama. Wato wannan yana tabbatar da kafiri to ba yadda za a yi ceto ya same shi, a ceto shi, a hiddo shi daga wuta zuwa aljanna. Wato in ya shiga wuta dawwama zai. Allah ka shiryar da mu. To shi ne sahabi Jabir ya faɗakar da wannan mutum, ya ce da shi ai wannan ayar tana magana ne game da kafirai, sai ya haɗo mishi da ayar da take kafin ita, innal ladina kafaru. To sannan sai sahabi Jabir ya ce da shi amma taqra'ul Qur'an, wai kai ba ka haddace Qur'ani ba, ba ka karanta Alqur'ani ne? Fa qultu bala kad jama'atu. Wannan mutum ya ce ina karanta Qur'ani har ma na haddace shi. Ma'ana ya haddace Alqur'ani, sai dai bai san me yake karantawa ba, ko kuma bai koyi sanin ma'anonin Alƙur'ani ba. Don haka a yadda Ƙur'ani yake ba tare da la'akari da ma'anarsa ba ta haƙiƙa ta gaskiya, to haka yake ɗauko ayoyin yana ɗora su a bisa fahimtar shi da aƙidar shi. Shi yasa yake ganin a karan fari cewa in har mutum ya mutu yana laifi ya shiga wuta, to kowane irin laifi yake zai dawwama a ciki. Amma sai Jabiru yake ƙoƙarin gyara mishi aƙidar shi, don aƙida ce ta ɓata, aƙida ce ta ƙaryata ceto. Sai Jabiru ya ce a wannan ayar tana magana ne game da kafirai, su kan ba wanda ce zai cece su, ba yadda za a yi su fita daga wuta. Sai Jabiru ya ce kai ba kana karanta Ƙur'ani ba? Sai wannan mutum ya ce na'am, ina karanta Ƙur'ani har ma na haddace shi da kad jama'atu huɗu. Ma'ana kaga haddace irin tamu ta zamani ko?
Za ka ga mutum ya haddace Alƙur'ani hadda mai kyau, ya tsaida haruffan Alƙur'ani, amma bai san me Alƙur'ani yake kunshe da shi ba. Don haka yana iya saɓa wa Alƙur'ani ba tare da ya sani ba. Wato ya haddace haruffan ba tare da sanin ma'anonin ba, balle la'akari ya lura ya tadabburi, balle a ga tasirin Alƙur'ani a cikin rayuwarsa. Ya ce bala qad jama'atu, na haddace, na haɗa hadda. Qala, sai Jabiru ya ce alaysa Allahu yaqulu, ba Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin Alƙur'ani da yana cewa wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda? Kuma a wani yanki na dare ka tashi kai ibada kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ibadar ƙari ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka akan sauran ibadodi da aka shar'anta wa bayan Allah. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, tabbas Ubangijinka zai tayar da kai a wani matsayi a ranar alƙiyama, wani matsayi abin yabawa, wata ɗaukaka, wata daraja da Allah Maɗaukakin sarki zai baka. Sai sahabi Jabir ma Abdullahi ya ce wannan matsayi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama alƙawari, wannan maqamul Mahmud din, zalikal maqam, wannan matsayin shi ne bi anna Allah ta'ala yahtabisu aqwaman bi khatayahum fi an-nar. Allah Maɗaukakin sarki zai saka wasu mutane musulmi a cikin wuta saboda zunubansu da laifukansu. Wato a cikin mashi'ar Allah da iyawar shi da ikon shi da isar shi, an samu musulmin da suka yi ta saɓon Allah, Allah sai bai nufe su da rahama a karon fari ba. Allah sai ya kaddar sai sun shiga wuta, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cetonsu a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah sai ya bai wa Annabi izinin ya cece su, ya sanya cetonsu a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai sahabi Jabiru ya ce wannan ai shi ne maqamul Mahmud din. Ina fata mun fahimta. Fa idza arada an yukhrijahum akhrajahum, idan Allah ya nufi ya fitar da waɗannan mutane, sai ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izinin ya cece su, sai Annabi ya cece su daga wuta zuwa aljanna da izinin Allah. To sai wannan mutum almajiri na Jabiru mai suna Yazid al-Faqir ya ce falam a'ud ba'da zalika ila an ukadhiba bihi. Yace tun daga wannan lokaci sai na bar aƙidar ƙaryata ceto. Wato a da yana da muguwar aƙida ta inkarin ceto, to sai ya dawo ya yarda da akwai ceto. To wannan ayar tana tabbatar da cewa akwai ceto, kamar yadda wannan hadisi yana tabbatar da akwai ceto, amma ga waɗanda suka mutu da imani, ga waɗanda suka mutu suna musulmi. Amma kafirai, to wannan ba wanda zai cece su, ceton mai ceto ba za ta taɓa amfanar su ba. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Allah maɗaukacin sarki ka shiryar da mu. Allah maɗaukacin sarki ya ce yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bi kharijin minha wa lahum azabun muqim. Sai Allah maɗaukacin sarki ya faɗi a aya ta 38, Allah ya ce
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. Waɗannan ayoyi da suka gabata ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake bayani game da makomar kafirai, bayan cewa Maɗaukakin sarki ya bayyana hukmul hiraba ko haddul hiraba, wato hukuncin ɗan ta'adda ko hukuncin waɗanda suke ‘yan fashi da makami ko masu tare hanya suna ɗaukar makami su ne wa al'umma ta'addanci, su kashe su ko su kwashi dukiyarsu ko su razana su. To a waɗannan ayoyi sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyo baya da bayani game da hukuncin waɗanda suke kwasar ko su saci dukiyar mutane a ɓoye da sigar sata. Wato waɗancan an bayyana hukuncinsu, hukuncin ta'addanci. Mun ji a ayoyin baya, inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Wannan aya ta bayyana hukuncin ɗan ta'adda, hukuncin 'yan tawaye, hukuncin masu satar mutane ko masu ta'addanci ko masu wato ɗaukar makamai ko masu fashi da makami. To sai wannan ayar da malam ya karanta mana a yanzu, Allah Maɗaukakin sarki ya biyo baya da bayani game da hukuncin masu sata, wato hukuncin ɓarayi. Wato wannan shine bayani game da munasabar da ke akwai tsakanin wannan ayar ko ayoyin nan da waɗanda suka gabata. Ma'ana ayar bayani ne game da haddi na sata, wato hukuncin ɓarawo ko ɓarauniya a musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ce wasariqu wasariqatu, da ɓarawo da ɓarauniya, faqata'u aydiyahuma. Allah ya ce ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, wannan sakamako ne na abin da suka aikata na sata, nakalan min Allah, wannan uquba ce da ta sauka a kansu daga wurin Allah. Wallahu azizun Hakim, lalle Allah aziz ne, Allah mabuwayi ne, hakimun kuma Allah mai hikima ne a cikin dukkan hukuncinsa da umarninsa. Faman taba min ba'di zulmihi, Allah ya ce amma wanda duk ya tuba min ba'di zulmihi, bayan sata da yayi sai ya tuba, wa aslaha kuma ya gyara aikinsa, fa inna Allah yatubu alaihi, to lalle Allah zai karɓi tubansa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, Allah mai tausayi ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana. Waɗannan ayoyi guda biyu ayoyi ne da suka bayyana wato asalin hukuncin sata ga wanda ya samu kanshi a matsayin musulmi, menene haddi na sata a kansa, mace ko namiji. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya fara da ɓarawo, wato wasariqu wasariqatu, da ɓarawo da ɓarauniya? Wace hikima ta sa aka fara da ɓarawo namiji, aka biyo baya da ɓarauniya mace? Amma game da zina a suratul Nur, Allah cewa yi azzaniyatu wazzani, mace mazinaciya da namiji mazinaci, fajridu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowannen su a yi masa bulala 100. A can an fara da mazinaciya, wato hukuncin zina aka fara da mace, sai aka biyo bayan da namiji. Nan game da sata sai aka fara da namiji, aka biyo baya da mace. Malamai na cewa hikimar haka game da sata, a ɗabi'ance sata Mummunar ɗabi'ar sata tana da buƙatar jarumta da amfani da ƙarfi, wanda wannan ɗabi'a ce da tafi bayyana ga maza ba mata ba, ko ba haka ba ne? Shi yasa aka fara da namiji, aka biyo baya da mace game da sata, saɓanin abin da ya shafi zina, wanda dukkansu manyan laifuka ne. Wasu malamai suka ce wannan ita ce hikima. Sata tana da buƙatar amfani da ƙarfi, wanda ƙarfi ya fi bayyana ga jinsin maza ba mata ba. Kaga saɓanin zina. To wasu malamai haka suka bayyana. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wasariqu wasariqatu, da ɓarawo da ɓarauniya. Wato wannan yana bayyana maka hukuncin musulunci yadda yake akan maza haka yake akan mata, ba bambanci, da ɓarawo da ɓarauniya. Faqata'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Kada mu manta muka ce lafazin al-yad, aidi lafazi ne, jam'i ne na yad. Aka ce al-yad inda al-itlaq. Idan aka yi itlaqin lafazin hannu a shari'a, to yana nufin wuyan hannu ne, wato ba gwiwar hannu ko kafaɗa ba. A shari'a in aka ce yad, ana nufin wuyan hannu. Don haka malamai suka ce wuyan hannu ake yankewa, ana yankewa ne zuwa ga mafsilul kaf, haka suka ce min mafsilul kaf, wato mahaɗar tafin hannu, wato nan kenan, daidai nan ake yankewa. An samu a ƙira'ar sahabi Abdullahi ɗan Mas'ud haka a cikin mushaf ɗinsa yana karantawa da faqata'u aymanahuma madadin aydiyahuma, tare da malamai sun ce ƙira'a ce shadda wacce take ba a karanta ta a matsayin Alƙur'ani. To amma dai duk da riwaya ce shadda, masana tafsirin Alƙur'ani suka ce tana iya inganta a ɗauke ta ta zama tafsiri. Ba a iya karatu da ita, amma kuma tasihu tafsirin. Qira'a ce shadda, amma kuma ya inganta a iya fassara Alƙur'ani da ita. Amma a karanta ta a matsayin Alƙur'ani alladhi yuta'abbadu bi tilawatihi, Qur'ani da ake bauta wa Allah da tilawarsa, ba a karanta wani abu a matsayin Alƙur'ani sai abin da ya tabbata ta hanya mutawatira. Don haka ya ce faqta'u aydiyahuma, ya ce aymanahuma. Sai sunna ta tabbata da abin da ƙira'ar Ibn Mas'ud, ƙira'a sharda, take tabbatarwa. Sunna ta tabbatar da in an tashi yanke hannun, na dama ake fara yankewa. In yi sata sai a yanke hannunsa na dama, in ya kuma sai a yanke kafar hagu, in ya kuma sai a yanke hannun hagu, wato zuwa kaf, in ya kuma sai a yanke kafar dama, ma'ana kaga ya zama gundulmi gaba ɗaya ke. To in ya kuma, malamai suka ce sai a tsare shi, a yi mishi ta'aziri, a yi mishi wani horo wanda yake ba wannan ba. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan uquba, wato wannan hukunci da Allah ya ce a yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, wannan sakamako ne na abin da suka aikata na sata, nakalan min Allah, wannan uquba ce daga wurin Allah. Wato haddin sata da Allah ya umarni da azartar akan barayi, wannan uquba ce daga wurin Allah. Wallahu azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma Allah mai hikima ne. Malamai suna cewa asali game da haddi na yanke hannu, tun a jahiliya kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da wannan hukunci na in mutum ya sata sai a yanke mishi hannu. To amma su a jahiliya ba su da wata ka'ida, duk satar da mutum zai, ko mun kankantar ta ko mun girmanta ko a yayaye, Hukuncinsa ɗaya ne, shi ne a yanke masa hannu. A sa'ad da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya saukar da doka, sai ya tabbatar da wancan hukunci, amma sai ya sanya sharuɗa, ya sanya ƙa'ida. Ƙa'idar da sharuɗan manya ne guda biyu wanda sunna ce ta zo da su, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan ayar ta zo da lafazin umumi, tunda an ce da ɓarawo da ɓarauniya, kenan yanzu lafazin sata zai iya gasgata fi kulli kabiratin wa saghiratin. Duk abin da mutum ya sata, komin girmansa, komin ƙanƙantarsa, sunansa sata. To yanzu wannan umumi ne ko? To sai sunna ta zo da iyakance satar da ake zartar da irin wannan hukuncin, sai ta iyakance, ta ƙayyade da abu biyu. Abu na farko ya zama sai in abin da aka sata ya kai wani adadi. Idan wannan abu da aka sata bai kai wani adadi ba ko gwargwado, to ba za a zartar da hukuncin yanke hannun ɓarawo ba. Dukkan malamai mafi yawanci, wato jumhurin malamai, musamman malaman mazahib guda huɗu da mafi yawancin waɗanda suka ruwaici hadisai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tafi akan cewa ba kowace sata ce ake yanke hannu ba. Kaɗai satar da ake yanke hannu sai in ta kai wani adadi. Wannan shi ne ra'ayin mafi yawancin malamai, saɓanin mazhabar Zahiriya. Su ɗan Zahiriya suna ganin duk abin da mutum ya sata, ko mun ƙanƙantar sa, to za a yanke masa hannu. Sai suka yi hujja da hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana illar sata, Nabi ke bayyana illar mai sata. Nabi ya ce ya la'anci mutumin da Annabi ya ce zai saci kwai a yanke masa hannu, ko ya saci kaza a yanke masa hannu, ko ya saci kaza a yanke masa hannu. Zahiriya sai suka ce wannan hadisin hujja ne akan cewa duk abin da aka sata, komai ƙanƙantarsa, to lalle ana zartar da hukuncin haddi na yanke hannu a kansa. To amma mafi yawancin malamai sai suka saba wa ra'ayinsu, suka ce a dole sai in abin da aka sata ya kai nisabi. Ya kai nisabi, nisabi shine wani adadi da shari'a ta zo cewa sai in abin da aka sata ya kai adadi kaza, to sannan ne inda cikar sharaɗi na biyu, to sai a yanke wa wannan ɓarawon hannu. Sharaɗi na biyu shi ne sai in ya zan satar an yi ta ne a cikin hirz. Akwai abin da malamai suke cewa hirz. Hirz wato shi ne wurin da yake abin da aka sata yana cikin tsaro da kariya, kariya da tsaron da ya dace da irin abin da aka sata. Mana ya zama idan dukiya ce, to tana taskance, tana wato ajiye a inda yake, wato wurin da yake secured place, ma'ana wurin da yake a tsare, ba wai dukiya ce da take a fili ba. Don haka idan aka ɗauki ɓarawo ya ɗauki wani abu da yake a fili ba a tsare ba, abin da yake ba shi a cikin hirzi, abin da yake public, malamai suka ce wannan ba sata ce da za ta wajabta yanke masa hannu ba. Tare da malamai suna itibarin hirz, wato sata a cikin hirzi, a matsayin sharaɗi ko a matsayin ƙaidi ga umumin ayar cewa ba za a yanke hannu ba sai wannan sharaɗin ya cika. Malamai suna cewa hirzi ya tabbata ne da hukuncin ijma'in dukkan musulmi. Ma'ana musulmi sun yi ijma'i akan cewa ba a yanke hannun ɓarawo sai in abin da ya sata ya kai misali, kuma satar ya yi ta ne a cikin hirzi, to sannan sai a tabbatar mishi da haddi na yanke hannu a matsayin haddin sata. Ina fata mun fahimta. Tare da malamai suna ganin hirzi hukuncinsa ya tabbata ne da hukuncin ijma'i.
Saboda suna ganin dukkan hadisan da aka ruwaito game da tabbatar da hirzi hadisai ne waɗanda suke la taslamu min al-maqam, ana ba su kuɓuta daga nakadi ba, hadisai ne waɗanda suke masu rauni. Amma malamai sai suka ce ko da yake hadisan masu rauni ne, amma dai malamai sun haɗu akan cewa sata daga hirzi a matsayin sharaɗi da za ta sa a yanke wa ɓarawo hannu, wannan hukunci ya tabbata da ijma'in dukkan musulmi. Don haka kenan ba a yanke wa ɓarawo hannu sai in abin da ya sata ya kai misali, sannan sai in abin da ya sata yana tsare, yana killace, yana wurin da yake a tsare, to sannan ne in ya shiga ya saci abin, ko ya ɓanna security ya kwaci abin, ko ya ɗauki abin, to sannan ne za a ɗauka a matsayin hukuncin sata. Da haka kenan sai mu kula da kyau jama'a, wato ba duk sata kamar yadda ya bayu a cikin tunanin da yawancin musulmi, musamman zahirin ayar da Allah ya ce was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Zahirin ayar da ta ambaci misali da ko kuma da ta ambaci a hirzi ba, to amma sai sunna ta zo da ƙaidin umumin da ke cikin ayar, wanda haka ya kamata duk musulmi ya riƙa fahimtar nassoshi na Alƙur'ani. Shine duk inda Alƙur'ani ya zo da itlaqi, wato hukunci da yake sake, idan akwai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da take ƙayyade shi, to wajibi ne ka ɗauko wannan sunnar ka fahimci Alƙur'ani a bisa haskenta. In ba ka yi haka ba, to za ka shiga cikin ruɗani. Yanzu mutumin da ya ɗauki zahirin wannan ayar, to yanzu in mutum ya saci ƙwai ko ya saci wani abu wanda yake ƙanƙani ne, zahirin ayar na cewa a yanke hannunsa. Kuma mu lura da lafazin ayar, Allah cewa ya faqata'u aydiyahum, to sai ku yanke hannayensu. Khitab ɗin da dukkan musulmi yake, amma ga wa khitab ɗin yake bayuwa? Shine ga shugaba ko alƙali ko hakimi mai hukunci. Wato ba a yadda musulmi su ɗauki doka a hannunsu ba. Wannan duk malamai sun yarda da wannan. Kenan abin da mutane suke yi, da zarar an kama ɓarawo sai a samu wani ustazu ya jawo aya, shi kenan sai a ƙaddamar mishi. Ko kuma yadda ya zama ɗabi'a ce musamman ga matasan kudancin ƙasar nan, wanda wannan ɗabi'a gashi ta lallaɓo ta shigo cikin musamman musulmi, mutum da an kama shi ya yi sata, shi kenan sai a rufe shi a yi ta dukan shi. Wannan ba musulunci ba ne jama'a. Ko a kama ɓarawo a ce a kashe shi, wannan duk ya saba wa hukunci da doka ta musulunci. Wannan babu abin da zai haifar sai fauda, ma'ana sai hayaniya. Don haka da Allah ce faqata'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu, da alƙali ake ko alƙalai, da shugaba ake ko shugabanni, amma ni da kai da ke da ku ɗaiɗaikun musulmi, to ba su da ikon su ɗauki doka ko su ɗauki mataki a hannunsu. To sannan sai malamai suka ce ya tabbata a cikin a dukkan mazahib ɗin nan guda huɗu, i'tibar, wato la'akari da yawan abin da za a sata, sai in ya kai nisabi sannan za a zartar da hukuncin haddi na sadiqa, haddin sata. Dukkan malaman mazahib sun tafi akan haka. Imamu Malik ya tafi akan nisabi dirhami 3, sai ya hujja da hadisin Abdullahi ɗan Umar cewa sai in abin da ɓarawo ya sata ya kai dirhami 3, to sannan ne za a yanke masa hannu. Al-Imamu Ash-Shafi'i sai ce a abin da yake nisabi a gurinsa shine rubu'u dinar, rubu'u dinar, wato 1/4 na dinari, ko abin da yake daidai da shi na dukiya. Da haka duk abin da aka sata in bai kai adadin rubu'u dinar ba ko kimar rubu'u dinar, to.
To ba za a yanke wa ɓarawon da ya saci wannan abu hannu ba. Ya yi hujja da hadisin Aisha, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la tuqba'u yadu as-sariqi illa fi rubu'i dinarin fasa'ida. Ma'ana ba a yanke hannun ɓarawo sai in abin da ya sata ya kai rubu'u dinar, wato ɗaya bisa huɗu wato na zinare ko fiye da haka. Al-Imam Ahmad da ya sai ce a da rubu'u dinar nisab a mazhabin Shafi'iyya da dirhami 3 a nisab a mazhabin Malikiyya, ya ce ai duka abu ɗaya ne, saboda an samu riwaya daga Aisha da ziyada a Musnad ɗinsa shi Imamu Ahmad cewa rubu'u dinar shi ne asalin nisabi. To amma salafatu darahim, dirhami 3 daidai yake da rubu'u dinar. Kaga sabanin sai ya zama kusan saɓani ne kawai na lafazi, ma'ana dirhami 12 shi ke dinari ɗaya, dirhami 12 dinari ɗaya. To yanzu menene rubu'u dinarin a lissafin dirhami? Kaga dirhami 3, don uku sau huɗu shi ne 12. To dinari ɗaya daidai yake da dirhami 12. Don haka sai Imamu Ahmad ya ce da dirhami 3 da rubu'u dinar duka su ne nisabi, kowannensu nisabi ne ko kuma abin da yake daidai da su a kima ta dukiya. To idan mutum ya saci wannan, to ya cika sharaɗin a yanke masa hannu. Sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, sai in abin da ya sata yana cikin hirzi, ma'ana yana cikin wurin da yake killatacce, tsararren wuri, katangagge, to sannan ne sai a ce haddin sata ya tabbata a kansa, tare da sharuɗin da za mu ambata nan gaba. Ya zama baligi, don ƙaramin yaro wanda bai balaga ba ba a zartar da haddi a kansa. Ya zama mai hankali, mahaukaci ba a zartar da haddi na sata a kansa. To sannan ya zama abin da ya sata bai da haƙƙi a ciki, bai da wani adadi na kaso a ciki. Da za a samu dukiya ta haɗakar mutane, mutum biyu ko fiye da biyu, sai a samu wani ya saci wani ɓangare na dukiyar, to wannan ba sata ba ce, nau'i ne na ha'inci. To waɗanda duk suna daga cikin sharuɗin da sai sun cika sannan za a zartar da haddi na sata. To al-Imamu Abu Hanifa shi sai ce a dirhami 10 shi ne abin da yake zama nisabi na abin da sai in ya kai adadin abin da ɓarawo ya sata sannan za a yanke masa. Me yasa ya ce dirhami 10? Waɗancan sun ce rubu dinar, wancan ya ce dirhami 3, shi ya ce dirhami 10. Sai ce a dirhami 10 shi ne abin da zai zan ya bayi zuwa ga taka tsantsan wurin kada a yanke hannun mutumin da zai saci abin da bai kai ya komo ba kuma ya kai da yanke mishi hannu. To amma dai hadisai sun tabbata, musamman waɗancan hadisai guda biyu, hadisin Ibn Umar tare da akwai ikhtilaf na lafazi da hadisin Aisha, i'tibar wato la'akari da rubu'u dinar ko la'akari da dirhami 3 a matsayin kaidi na umumin wannan ayar cewa sai in abin adadin sa ya kai rubu'u dinar ko dirhami 3 sannan za a zartar da haddu na as-sariqa. To sannan sharadi na biyu, sai in ya zan satar an yi ta ne a cikin hirzi. Me ma'ana a cikin hirzi? Shi ne da za ka fito da dukiyar ka aje ta a titi, kowa na wucewa yana gani sai wani ya ɗauka, wannan ba sata ba ce, ƙwace ne wannan, ghasbu ne, ba shi da hukuncin as-sariqa. Don haka ba za a yanke hannu ba, don inda ka bar dukiyarka ba hirzi ba ne. Amma mutumin da ya fasa sto ko ya ɓalle gida ko ya karya ƙofa ko ya karya makulli ko ya karya leda ko ya fasa ta ko ya fasa gini, ya shiga ya kwashi abin da adadinsa ya kai rubu'u dinar, Kaga ya saci dukiyar da take cikin hirzi. To malamai suka ce kuma hirzi yana da alaƙa da irin dukiyar, ma'ana kowace dukiya tana da irin nata hirzi. Ina fata mun fahimta. Abinda zai iya zama hirzi ga dukiya kaza, to ba lallai ya zama hirzi ga dukiya kaza ba. Yanzu misali, abinda zai iya zama hirzi ga naira miliyan 1, to ba zai iya zama hirzi ga naira 100 ba. Hirzi na 100 daban da hirzi na miliyan 1. Misali, da kana da miliyan 100 misali, na tabbata hirzi inda za ka sa su da kula da wannan kuɗin da lokar da makullin da wurin, na tabbata za ka samu shi tsaro da ya dace da irin kuɗin da yawansu. Da haka malamai suka ce hirzi yana da alaƙa da irin dukiyar da aka, wato dukiyar da aka aje, da irin security da tsaron da aka bata. To duka wanda ya fasa hirzi ya je ya sata, satar ta kai rubu dinar, ya zama baligi ba yaro ba, ya zama mai hankali ba mahaukaci ba, to shi kenan sai alkali a ɗaukaka hukuncinsa wurin alkali, shi kenan sai ya zartar masa da hukuncin yanke hannu a musulunci. Wannan shi ne abin da yake da alaƙa da haddin sata. Akwai malamai da suke tattauna masail masu yawa game da haddin sata da hukunce-hukunce da ke da alaƙa da su. Idan Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu zo mu karanta insha Allah a cikin tafsirin Qurtubi. Waɗanda suke da shi sai su zo da shi, waɗanda ba su da shi kuma sai su photocopy su samu. Abin da ya kamata shi ne ya zama an yi photocopy an rabawa ɗan uwa. To amma yanayin shirin karatun sai ya bayu cewa babu halin a yi photocopy yadda aka saba a raba wa ɗan uwa. Don haka wanda yake da hali yana iya printing, shi kenan sai a samu. In mun zo gobe ƙarƙashin wannan ayar akwai hukunce-hukunce da muke fatan mu bi su a hankali, mu karanta sai mu tattauna su, saboda mai yiwuwa ba za mu sake haɗuwa da wani hukunci ko kuma wani bayanai da ke da alaƙa da haddis sadiqa a ragowar ayoyi da za mu ci gaba da karantawa ba. Allah maɗaukacin sarki ka sa mu dace. Za mu zo gobe in Allah ya kai mu aya ta 39 mu ji cewa shin idan ɓarawo ya tuba, dukiyar da ya sata shi kenan ya ta tafi kenan, yadda ake cewa a yaren ɗan zamani ya ci banza kenan, ko sai ya dawo da ita? Za mu zo mu ji gobe in Allah ya kai mu. Yana daga cikin sharaɗin tuba shi ne raddul mazalim, abin da mutum ya sata to sai ya dawo da shi. Allah Maɗaukakin sarki ka yafe mana. Muna roƙonka ya Allah ka ba ka sa mu dace duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lada, ka karɓi ayyukanmu. Kamar yadda kuka ji kuma kuka sani, a yau rana ce ta 20 ga watan Ramadan, ma'ana yanzu an shiga 10 ta ƙarke. Yana da matuƙar muhimmanci musulmi su dage da ibada da addu'o'i a waɗannan kwanaki. Kwanaki ne da ya tabbata a cikin hadisi cewa idan suka shigo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ƙara zage dantse, yana ƙara dagewa da ibada, yana wato barin gida ya bar iyalan shi ya dawo cikin masallaci ya ta ibada. Yana da muhimmanci mu dage da addu'o'i, mu dage da ibadodi da salloli na dare da addu'a. Wala Allah wannan ita ce Ramadan ɗinka ta karki a duniya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amshi ibadunmu, ya yafe laifukanmu, ya gafarta wa iyayenmu, ya ji ɗan malamanmu, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauki rayuwarmu muna musulmi, ka kiyaye mana imaninmu, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت.
وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.